Kotu ta yankewa mutumin da ya kashe mahaifinsa hukuncin kisa. A yanzu haka bankuna sun fara ba da tsofaffin kuɗi biyo bayan hukuncin Kotun Ƙoli tare da umarnin da CBN ta bayar. Sai dai duk da haka akwai sauran rina a kaba. Ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV don jin cikakken rahoton. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka, tare da fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka. Wata babbar kotu a jihar Akwa Ibom da ke kudu maso kudancin Najeriya ta yanke wa wani magidanci mai suna Moses Edo ɗan shekara 37 hukuncin kisa ta sakamakon kashe mahaifinsa da ya yi. Kotun, wacce ta yi zaman shari'ar a jiya Talata, ta bayyana wa manema labarai cewa tunda har shi wannan magidanci shi da bakinsa ya ayyana cewa shi ne wanda ya kashe mahaifinsa, to ba ta da wani dalili da za ta ƙi yanke masa hukuncin kisa. Shi dai wannan mutumi, wanda ɗan ƙaramar hukumar Ikot Okobu ta jihar Akwa Ibom ne, ya kasance yana sana'ar hayar babur ne, wato acaɓa ko kabu-kabu. Shi dai Moses, wanda shi ne babban ɗan mahaifin nasa mai suna Abdin Edo, ya shaidawa kotu cewa ya bi mahaifin nasa da gudu ne har izuwa bayan tsohon gidan mahaifin nasa, inda ya kama mahaifin ya shaƙe shi, ya tankaɗa shi ya faɗi, wanda hakan shi ne ya yi sanadiyyar rasuwar mahaifin. Kuma ya ɗauke shi ya binne shi a kusa da ɗansa, wato shi ƙanin shi makashin Moses kenan. Moses dai ya shaidawa kotun cewa suna rigima ne da shi mahaifin nasa a kan gida. Tare da fatan Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu da aikata aikin da na sani, ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, ya sa mu gama da iyayenmu da duk magabatanmu lafiya. Bankunan Najeriya sun fara ba wa kwastomominsu tsofaffin takardun kuɗi biyo bayan umarni da suka samu daga CBN, Babban Bankin Najeriya, sakamakon hukuncin da Kotun Ƙoli ta yanke. Sai dai duk da haka bankunan sun gaza biyan buƙatun kwastomomin nasu sakamakon ƙarancin kuɗi da su ma bankunan suke fuskanta. A halin da ake ciki, bankunan sun saka ƙa'idar adadin iya kuɗin da za a iya cira a kan kanta da kuma ATM mashin a ƙasar. Da yawan bankunan ƙasar sun, kamar yadda aka yi tsammani, sun mayar da tsofaffin kuɗaɗen da suka karɓa a hannun jama'a zuwa babban bankin ƙasar, wato CBN. Saboda haka bankunan da yawa suka sa iyakar kuɗin da za a iya cira a kan kanta, za a iya karɓar ₦20,000, a inda za a iya cire ₦10,000 ne kawai a ATM. Sai dai fatan mu a nan Allah Ubangiji ya ci gaba da kawo mana ƙarshen wahalhalun da ake sha a ƙasa Najeriya sakamakon wannan matsalar canjin kuɗi da aka samu. Allah ya kawo mutane sauƙi da irin matsanancin daga cikin irin matsanancin mawuyacin hali da wannan canjin kuɗi ya cilla al'umma. Allah Ubangiji ya kawo mutane walwala da sauƙi, amin. Iyakar rahoton namu na wannan lokaci kenan, za mu dakata a nan sai mun haɗu a rahoton namu na gaba, tare da fatan Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairinsa, amin. A ci gaba da kasancewa a wannan tasha tamu ta Alkhairat TV mai albarka don ci gaba da kamo muku abubuwan da suke faruwa Daga sassa daban-daban na kowane ɓangare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.